Al'amuran siyasa na ci gaba da ɗaukar ɗumi a Kano, biyo bayan yadda yaƙin neman zaɓen 'yan takara a manyan jam'iyyu ke sauyawa wasu lokutan zuwa daba. Wannan dai na zuwa ne kwanaki 14 kafin babban zaɓen ƙasa da ke tafi. Tuni dai mabiya bayan 'yan takara a jam'iyyu daban-daban suka fara bin kwararo-kwararo, suke kuma cire hotunan 'yan takara da aka sanya don tallata su. Wannan bai taƙaita ga wata jam'iyya ba, al'amarin ya shafi dukkanin hotunan 'yan takara da ke jihar nan, da hakan ke nuna kowanne kare ba bara ba ne. Wani abu da ke jan hankali ma shine yadda kowace jam'iyya da zarar sun yi barna sai ta fito ta liƙa alhakin hakan ga wata jam'iyya da take adawa da ita. Ko a safiyar nan an jiyo jam'iyyar APC mai mulki na cewa matuƙar jami'an tsaro ba su hana 'yan jam'iyyar NNPP yi musu barna ba, su ma ba za su iya hana nasu ramuwar gayya ba. Wannan da ya fito ne ta bakin kwamishinan yada labarai na Kano kuma mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo, Malam Muhammadu Garba. Ya kuma ce matuƙar jam'iyyar ta NNPP bata ja kunnen magoya bayanta ba, to su sani cewa ba su kaɗai ne suka iya tada husuma ba. Sai dai kafin wannan kalami na jam'iyyar APC din, ita ma jam'iyyar NNPP ta fitar da wata sanarwa da take cewa jam'iyyar ta APC ta kai mata hari ta kuma illata mata hotuna da allunan tallan su. Cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran jam'iyyar Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce jam'iyyar ta haɗa 'yan daba ta kuma sa suka kai hari kan Muhuyi Magaji da sauran 'ya'yan jam'iyyar. Ya ce APC ta yakan ne don ta ruɗu da yawan mabiya bayan jam'iyyar ta NNPP, inda suka nemi jami'an tsaro su bi musu haƙƙinsu. Baga wannan, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADP Shaban Sharaɗa shi ma ya zargi jam'iyyar ta APC da kai masa hari a ranar da ya kaddamar da yaƙin neman zaɓen sa, inda ce an ɗauki har 'yan daba aka ba su dama su tarwatsa taron su kuma rusa dukkanin alluna da hotunan siyasar su. To sai dai gwamnatin Kano ta fito ta musanta wancan zargi na Shaban ɗin, inda ta ce ta baiwa kowace jam'iyya 'yancin yin yaƙin neman zaɓe a Kano ba tare da takura ba. Wannan lamari dai yana ci gaba da ciwa jama'a da sauran ƙungiyoyi tuwo a ƙwarya, har ma aka jiyo kwamitin bayar da shawarwari ga jam'iyyun siyasa na Kano na barazanar ɗaukar mataki matuƙar jami'an tsaro suka gaza ɗaukar matakin. Alhaji Isa Nuhu, mataimakin shugaban ƙungiyar, ya ce abin takaici ne yadda ake salwantar da rayukan al'umma da sunan yaƙin neman zaɓe.
Duk jam'iyyar da ta fita aka sake kashe bayan Allah, aka faffasa wa mutane shagunansu da dukiyoyinsu a yayin wannan abu, to ko a dakatar da ɗan takarar ko kuma kalubalanci ita hukuma akan ko in kula da ta wannan abu na. Ba mu ji daɗi ba a matsayinmu na shugabanni, ba ma goyon bayan haka. Kuma daga nan mun ɗaura ɗan ba za mu ci gaba daga nan har gaban Inspector General na 'yan sanda za mu kai korafinmu insha Allah. Idan dai shi kwamishina na 'yan sanda na Kano bai ɗauki mataki akan wannan abun ba, wallahi za mu tafi har Abuja akan wannan abun.
Duk da siyasar wannan lokaci ta zo da batutuwa masu sarƙaƙiya, musamman wahalar rayuwa da ake ciki na sauyin kuɗi da ƙarancin mai da abinci, masu ruwa da tsaki na ganin cewa lokaci yayi da jama'a za su ƙauracewa siyasar daba ta ubangida su kuma zaɓi cancanta domin kaucewa faɗawa cikin taskun rayuwa. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.